Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. A ci gaba da kawo muku yadda take kayawa a wajen muƙabala da Abdul Jabbar da ake da malaman jihar Kano. Malam Mas'ud Hotoro ya tambayi Abdul Jabbar ya kawo masa hadisan da aka mayar da Annabi arni da bunsuru da bama guje. Ya kuma ce bai yadda a bashi amsa da waya ba, sai dai a faɗi littafin a duba. Abdul Jabbar ya fara da cewa duk a minti 10? Ya ce hadisin 5564 a Bukhari ya ce Annabi ya nuna wa sahabbai yana sa to wala Allah nan akwai kuskuren rubutu, yana sa ta tara da iyalinsa. Kasanto mai wallafa rahoton yana rubutu ne cikin sauri, wala Allah an yi kuskuren rubutu a gurin da habban bincike mai aka rubuta ba. Ya dawo ya shiga ɗakin matarsa ya saki labule. A cewar ruwayar Anas, Bukhari ya ce Annabi ya dakatar da Anas. Ya ce babu ita a ruwayance, wanda shi kuma korewa Annabi waɗannan kalamai, kuma ƙage aka yi wa Annabi. A cewar Abdul Jabbar babu isasshen lokaci da zai bankaɗo irin ƙagen da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne tsarkake Annabi in ji shi. Sannan ya musanta cewa Annabi ba ma guje, kuma yana kore irin waɗannan kalmomi da ake yi wa Annabi. Ya ce matsalar daga cikin hadisai take, shi yasa yake fito da irin waɗannan hadisai don kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Mas'ud ya ce Abdul Jabbar bai bashi amsar tambayar da ya masa ba saboda gazawa wajen buɗe littafan da hadisan da yake da'awa da su. Saboda gazawa wajen buɗe littafin da hadisan da yake da'awa da su. Ya ce dukkan hadisan da Malam Abdul Jabbar ya kawo babu su kagaggu ne. Malamin ya sake dawo da Abdul Jabbar tambayar da ya masa tun da fari. Malam Abubakar Madatai daga ɓangaren Tijjaniya ya yi wa Abdul Jabbar tambaya akan ya faɗa masa hadisin da ya ce an faɗi cewa Annabi ya sha giya lokacin da aka yi aurensa da Nana Khadija. Sannan kuma da inda ya ce a tsatsan da Annabi ya fito ba tsarkakakke ba ne. A lokacin da zai bayar da amsa, Abdul Jabbar ya ce abu ne mai sauƙi, ji ne ke ko dai ma'anar ce ba a fahimta ba. Ya ce dukkan kalaman da ake tuhumarsa a kai shi kore sai yake yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai Madatai ya ce maganar da Abdul Jabbar yake yi jirwaye mai kamar wanka yake nufi kan danganta Annabi da ɗan giya. Sannan a cewar malamin ya gaza bayar da amsar abin da yake tambayarsa. Ya ce sakamakon gazawa Abdul Jabbar na bayar da gamsasshiyar hujja kan wannan batu, ya nemi afuwa saura ya rage nashi da gwamnati. Malamin kuma ya sake jaddada tambayoyin da ya yi wa Abdul Jabbar Nasir Kabara. Malam Abubakar Madatai ya yi kira ga Malam Abdul Jabbar ya tuba domin a ce wasa duk wanda ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin kisa ne ya tabbata a kansa. Malamin ya shawarci Malam Abdul Jabbar ya fito ya tuba ya nemi afuwar al'ummar musulmi. Sannan ya ce Abdul Jabbar ya cakuɗa maganganunsa wajen amsa tambayoyin da malamai suka yi masa. Ƙalubalen da ayoyin Qur'ani yake ba hadisan Annabi ba. Sai dai Abdul Jabbar ya ce ba zai tuba a wajen wannan muƙabala ba har sai an bashi cikakkiyar dama, sannan zai idan ya samu ƙwararan hujjoji. Abdul Jabbar ya ce zai tuba idan har aka bashi hujjojin da suka fi nasa. Amma yanzu mutum ba zai tuba ba bayan yana kan gaskiya, in ji Abdul Jabbar. A cewarsa ba biyo turbar da zai tuba ba. A ƙarshe alƙalin muƙabala a tsakanin Malam Abdul Jabbar da malaman Kano ya ce Abdul Jabbar ya kasa amsa dukkanin tambayoyin da aka yi masa. Alƙalin muƙabala Farfesa Salisu Shehu, shugaban cibiyar addinin Islamu da tattaunawa tsakanin addinai ta Jami'ar Bayero, ya ce bisa ga muƙabalar da aka yi da Abdul Jabbar ya cakuɗa bayanansa, kuma wasu su ba akan doron ilimin hadisi yake gina su ba. Na yanke hukunci Malam Abdul Jabbar bai bayar da amsoshin tambayoyin da waɗannan malamai suka yi masa ba, in ji alƙalin muhawarar.
Shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto ma mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin karanto wa mutane.
Ya ƙara da cewa babu wata tambaya ɗaya da Abdul Jabbar ya tunkare ta ya bayar da amsarta, kuma baya tsayawa akan tambayoyin da aka gabatar masa. Alƙalin muƙabalar ya ce yanzu ya rage ga gwamnati ta yi nazari kan matakin da za a ɗauka bisa muƙabalar da aka gudanar. Sai dai a ɓangaren Malam Abdul Jabbar ya yi kira ga gwamnati ta sake samar da lokaci wadatacce domin sake wata muƙabalar. Ya ce yana buƙatar lokacin da zai fito da matsalar yadda take, sannan ya roƙi idan za a sake yi a nuna muƙabalar kai tsaye. Domin a cewarsa bai gamsu da tsarin da aka tsara muƙabalar ba ta wannan karan.
Ra'ayina na faɗe shi tun a gun yin zaman tun farko, tun da dama ba matsalar ba su ban tsarin yin ba, ban sanya za a gudanar balle in ba su shawarwari. Domin fatan mu dai a samu nasara a zaman, a samu mafita ga wannan addini na.
Sakamakon cewa ba a taɓa ni wurin tsarawa, sai da na zo nan na ga tsarin da aka yi. Tsarin na ba su shawara cewa a gaskiya magana akwai buƙatar mawdu'an nan maimakon yawaita su haka a bar su kamar ɗai-ɗai, kuma a bar lokaci isasshe. Ba ƙurya ce buƙatar mu ba, buƙatar mu shine ina gaskiya take, mu samo wa addinin mu mafita. Shine abin da ya kamata mu yi tarkizi a kai. Shawarar da na ba su kenan.
Idan gwamnati ta sake shirya wannan muƙabala, Malam Abdul
Me zai hana? Tun da dai shi al'amari na addini, hidimar addini ai ibada ce. Sadda aka kuma nema na zan zo.
To ana a lokacin wannan taro an buƙaci da Malam gabatar neman afuwa, za ka nemi afuwa?
In laifi na tabbata zan nema.
Amma a yau ba za ka yi ba.
To ai ba a tabbatar min da laifin ba. Abin duk da na faɗa na kawo, ba ɗaya da aka warware min cewa ba haka yake. In aka warware min ai ba ma sai an nemi na nemi afuwa. Ni da kaina zan yi.
To Malam Abdul bai gamsu da wannan muƙabala da aka yi?
Ai fi sabilillah nan ba a tsarin muƙabala da gyara yadda ake tsara muƙabala.